Wani bawan Allah cikin magabata ya ba da ragon laiha guda ɗaya fi sabilillah, amma rana bata faɗi ba sai da Allah ya bashi bujimi mai girman gaske. Wato an yi wani cikin magabata da Allah ya haɗa shi da atsabibiyar mata lokacin sallar laiha ya gabato kamar irin wannan lokaci, ta addabe shi, ina ragon laiha, ya za a yi mu samu? Zai ce mata bari ya je nemo rago. Ya je ya siyo ragon laiha, yana dawowa sai ya haɗu da wani dattijo ya faɗi yana cikin rashin lafiya. Wannan bawan Allah sai ya ɗauki dattijon, sai ya ga wani na wucewa, ya ce don Allah ga wannan ka kai mun ragona gida, ni zan kai wannan dattijon gida. Ya ɗauki dattijo ya tafi da shi gidansa, ce ga halin da yake ciki, ya sallame shi. Ko da ya dawo gida, matarsa ta ce ya ka dawo ba rago, ta dinga mar masifa. Da ya kira wanda ya ba shi rago, zai ce a ai shi ya ɗauka gida ne na kusa da shi, gida kaza ya ba da rago a nan. Wancan gidan kuma sun fi shi gidan wannan da ya sayi ragon tsananin bukatuwa. Ya shiga damuwa, ya je gidan ya yi sallama, mai gidan ya fito ya ce ina ma albishir da cewa wani bawan Allah mutumin kirki salihi ɗazu-ɗazun nan ya turo mun rago. Sai wannan bawan Allah tausayi ya kama shi, ya gagara cewa wannan ragon nashi ne, sai ya yadda ya yi sadaka da wannan rago fi sabilillah. Sai ya ga yanzu ya zai ya koma gida ya samu matarsa ya ce zai je nemo rago bai samu ba. Sai ya ce bari ya sake koma ya gaya jikin wancan dattijo. Yana zuwa ya samu alhamdulillah dattijo jiki da sauƙi. Sai ya samu ɗan dattijon a gida. Ya dattijon ya ce wannan shine na faɗi ya ɗauko ni ya kawo ni, kaga ya sake zuwa zai dube ni. Wannan yaron buɗan bakinsa sai ya ce yanzu na zo da wani bujimi daga kasuwa mai tsananin tsada saboda karrama wanda ka yi wa babana, ka je ka kunce na baka shi fi sabilillah. Ya ba da rago fi sabilillah, Allah ya ba shi bujimi fi sabilillah. Ubangiji ta'ala ka ba mu ikon ikhlasi a cikin ayyukanmu, Allah ka hore wa kowa abin da zai laiha da shi.